Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka, babi na shida. Ba iya ni na wahala da mama ba, mahaifiyata ma ta ci wuyarta ita da Hajiya suka maida ta kamar jaka. Gashi tana da lalura sai su yi ta zagin ta ba ta ji. Gashi ba daman ta yi magana sai Hajiya ta tare ta tana faɗin: "Tafi can dangin maciya amana, dangin baƙaƙe munana kawai masu baƙin cikin munafunci." Kalaman tun ta Madina ba ta gane su har ta fara gane su, ta kuma haddace su. In Sidi na nan ne take samun salama. Sannan tana jin daɗin zama da uban mijinta Alhaji Sulaiman da kuma Hajiya Aisha Gwaggon Karofi. Sai Kabiru wanda shi ma ba ruwan shi, amma Hajiyar Dala sai abin da ta manta cin mutunci in ta zo gidan nan. Ta Madina sai ta yi kuka. Taruwa suke yi su yi ta cin mata mutunci. Wani lokacin ba ta ma jin su, har jin daɗi take yi da Allah ya sa bebiya ce ita. Da ta ƙunshi baƙin ciki. Bayan haihuwar Saudatu, inda ta haifi Ishaq, bayan haihuwar Saudatu ta Madina ta haifi ‘yarta mace. Aka sa mata suna Asiya. Sunan mahaifiyar Sidi ta ce. Shekara 6 tsakaninsu an yi sunanta ba jimawa Alhaji Suleiman ya kwanta jinya ciwon shuga da bai tashi ba gaba ɗaya, duk abin da ya tara sai da ya ƙare wajen neman magani. Daga ƙarshe bai tashi ba ya koma ga Allah. Rasuwarsa ita ce silar wargajewar komai. An yi ta rigima wajen rabon gado. Domin Hajiya ta yi tsalle ta ce Sidi bai da gadon Alhaji, saboda shi ɗin ɗan cin amana ne. Ganin rigimar ta yi girma, Sidi ya tattara matarsa suka koma Katsina. Ya kama hayar ɗaki biyu da tsakar gida sai kicin. Ya kuma ce ya yafe gadon har abada. Aka rasa rai ma aka haƙura ballantana duniya. Tun faruwar lamarin ya sa Hajiya ba za ta taɓa ƙaunarsa ba, kawai sai ya haƙura. Wanda ya haɗa ya raba. Tun daga lokacin sai ya daɗe bai je Karofi ba, sai dai suna magana ta waya da Kabiru da Aisha, tunda su kan ba su yadda zumunci ba. Ko shekara ba su shafe a Katsina ba ya samu aiki a wani kamfanin sarrafa leda da ke Malumfashi. Sun ba sa matsayi mai girma da gidan zama, ya tattara ta Madina suka koma Malumfashi da zama. A cikin shekarun da suka gabata abubuwa da dama sun faru, ciki har da sauyin rayuwa da kowa ya samu. Sannan da nadamar Hajiya. Rana ɗaya ta riƙa kuka tana a kira mata Sidi ta nemi afuwansa. Da yake ita kaɗai ce a gidan yanzu, Kabiru shi ma ya tattara sun koma cikin Katsina da zama. Tunda ya zama principal bayan ya je ya ƙaro karatunsa. Sidi ya yi matuƙar mamakin nadamar Hajiya, dama bai taɓa riƙe ta ba. Ya riƙe ta yana share mata hawaye tare da faɗin bai taɓa riƙe ta a cikin ransa ba. Kowa ya ji daɗin wannan al'amarin, banda Hajiyar Dala, domin har abada ba za ta ƙaunaci Sidi da zuri'arsa ba. Haka ma Saudatu, Mama Ƙofar Soro, ita ma ta tsani Sidi da zuri'arsa. Ganin ta fi ta Madina komai na ɓangaren kyau da nasaba, amma a ɓangaren jin daɗin gidan miji sai dai su goga, domin ba ta fi ta komai na inganta rayuwa ba. Sidi na yi ma iyalansa komai, sun gado halin dattako wajen mahaifinsa Alhaji Sulaiman. Shekaru 10 da suka gabata. A cikin waɗannan shekarun 10 komai ya faru kuma ya ƙare. Mun fara samun ingantacciyar rayuwa a Malumfashi. Bayan haihuwar ya Asiya sai yaya Mariya, sai ni Fa'iza da aka haife ni da lalurar raunin ji. Sai autarmu da ta ci sunan ta Madina, Hafsatu. Ita an haife ta ne ma babanmu na cikin tsananin jinya. Shi ma ciwon suga ya yi gado wajen mahaifinsa Alhaji Sulaiman. Shi ma kamar shi ɗin, sai da komai ya ƙare tas wajen neman magani kafin rayuwarsa. Sai da aka yanke mai ƙafa da hannu, ba zan taɓa mantawa ba. Ina aji huɗu na matakin firamare a asibitin gwamnatin garin Malumfashi. Babanmu ya rasa hannu, Alhaji Kabiru Baban Katsina, da ta Madina, mutuwar da sanadinta ta gama gigita rayuwarmu gaba ɗaya. Sanadinta muka san halin rayuwa, muka san maraici da rashin gata. Da gidan da muke ciki kaɗai muka tsira, shi ma da aka saida shi duk a bashi ya tafi. Tunda jiya yayi kusan shekara 3, sai da komai ya ƙare aka koma cin bashi. Duk da Baban Katsina na tallafa mana shi da Hajiyar Karofi. Mutuwar babanmu shine silar barowar mu Malumfashi muka koma Karofi. Daga lokacin kuma komai na ci gabanmu ya tsaya. Ta Madina tana gama takaba gidansu ta koma, mu kuma ta bar mu gaban Hajiya da farko. Da nan aka bar mu da mun samu rayuwa mai inganci, saboda Hajiya tana ƙaunar mu kwatankwacin ƙaunar da take yi ma sauran jikokinta. Amma sai hakan bai samu ba, Baban Katsina ya tara su Hajiyar Dala, ya ce za su raba mu a tsakaninsu.
Saboda rage ma Hajiya ɗawainiya. Shi farko Yaya Asiya ya ce zai ɗauka, ita ma Gwaggon Karofi ta ce ba za ta ɗauki Yaya Mariya, ta haɗa ta cikin 'ya'yanta ta riƙe ta tsakani da Allah. Shi kuma Baban Katsina sai ya ce Hajiyar Dala ta ɗauke ni, tunda Hajiya ta maida mata ta Madina Hafsatu, tunda tana ƙarama ne lokacin sosai, ta ce ta riƙe ta tukunna har sai ta yi wayo sosai. Ai Hajiyar Dala a gaban kowa da kowa ta daka tsalle ta ce ba za ta ɗauke ni ba, ta kai gidanta. Ban ji ko ji sosai ta ɗaukan ma kanta lalura, ita ba za ta iya ba. Har Hajiyar Karofi sai da ta yi masa magana ta ce ba za ta ɗauki kowa ba. Sai aka ƙyale ta. Baban Katsina da ya fara faɗa, Hajiya ta hana sa. Ta ce ita za ta riƙe ni, shi ya tafi da ya Asiyan kawai, ita za ta riƙe ni. Hajiyar Dala na jin haka sai ta ce sai dai ta ɗauki Yaya Asiya tunda ita lafiyar ta ƙalau. Baban Katsina ya so ya hana, sai Hajiya ta ce a bata. Wannan shine dalilin rabuwar mu. Yaya Asiya a Kano ta tashi, ta samu ta yi karatun ta sakandare. Ita kuma Yaya Mariya ta taso hannun Gwaggo Karofi. Ita ma ta yi karatunta ita ma har matakin NCE. Sai Hafsatu wanda Baban Katsina ya ce in ta ƙara girma shi zai ɗauke ta. Tunda ni Hajiyar Karofi za ta riƙe ni, amma duka ɗawainiya na na hannunsu. Na ji daɗin bari na a Karofi da aka yi saboda ta Madina da Hafsatu, sai kuma Yaya Mariya da ke kusa da mu. Ko da yaushe suna gidan Hajiya tare da mu, ni dai da ƙyar Hajiya Karofi ta bari na gama, na kai aji 5 na matakin firamare. Domin na rubuta jarabawar fita ba sai faɗa take yi me zan yi a makarantar ko me zan gane tunda ba ji nake sosai ba. Baban Katsina ya so na yi karatu, amma sai ya ga bayan Hajiya ni ma bana so, saboda ina shan dariya da wulaƙanci a makaranta wajen sa'annina, saboda yanayin maganata da raunin jana, sannan kuma ni baƙa ce bani da kyau. Shi yasa sai karatun ya fice min daga raina. Na saka a raina sai mai gata ko mara lalura yake zama mai ilimi, ba ni da nake naƙasasshiya ba. Amma Hajiya Karofi bata bari na yi sakaci da na addini ba. Ta saka ni Islamiyya da hadda da makarantar allo ta safe da na dare. Shi kan ban yi sakaci ba, kuma da yake karatun Ƙur'ani ne da littattafan addini, ina ganewa. Sannan Hajiya bata hana ni ba, shi ma na bokon ba za ta iya juran dawowa da nake da kuka ba ne, saboda har waƙa ake yi min bebiya, mamarta ma bebiya. Sai nake jin guilt ɗin abin a cikin raina, da yasa na ji na tsani bokon gaba ɗaya. Sai Hajiyar Karofi ta mara min baya domin gatan duniya ba wanda bata nuna min ba. Riƙon Hafsa ya koma hannun Gwaggon Karofi saboda ta Madina ta yi aure a Dutsen Ma, ta auri wani magini ne, matansa biyu, ita ce ta uku. Sai Baban Katsina ya iso ya karɓi Hafsa, Mama Ƙofar Soro ta daka tsalle ta ce ba za ta riƙe zuri'ar ta Madina ba, dangin maciya amana da bebiya ba. Hajiya ta yi kuka kamar ranta zai fita, ta san duk abin da ta shuka ne take gani. Ta zaunar da Mama da Hajiyar Dala ta gaya musu komai, ta kuma yi ƙoƙarin cire musu wannan tunanin, amma ba ta yi nasara ba. Dole ta zuba musu ido ganin abin na neman ya lalace. Sai Gwaggon Karofi ta raba gardama ta ɗauke ta kawai. Ni da farko ban san matsala ko matsin rayuwa ba, sai da sanadin ciwon Hajiya ya wajijjiga rayuwata. Sannan na ƙara fahimtar ba mu da gata. Sannan maraici ya gama lulluɓe rayuwar mu tun a baya. Na faɗa muku ita kanta ta Madina ba su da wani gata. Balle mu yi tunanin samun gata ta ɓarinta. Gatan mu kenan dangin babanmu, su kuma ƙalilan ɗin suke son mu da ƙaunar mu. Ba zan taɓa mantawa da wata rana na dawo daga allon safe, ina shiga ɗakin Hajiya na ganta kwance. Ba yadda take, ni na ruga na je na kira Gwaggon Karofi, ta zo ta gani. Aka kwashi Hajiya sai asibiti, ashe faɗuwa ta yi ta samu shanyewar ɓarin jiki. Ta koma sai dai a kwantar a tasus. Ganin haka ya sa Gwaggon Karofi suka yi shawara da Baban Katsina. Ta mai da Hajiya da ni gidanta tana kula da mu gaba ɗayan mu. Ko wata 3 Hajiya ba ta yi ba tana jinya. Jikinta ya ƙara rikicewa, ga nauyi ya yi ma Gwaggo yawa. Mijinta ma'aikacin gwamnati ne amma kuma akwai ɗawainiya, shi kuma Baban Katsina lokacin yana matsayin daraktan ilimi ne na Katsina. Gaba ɗaya ya samu rufin asiri sosai. Shi yasa saboda ya rage mata nauyi ya ce zai ɗauke ni. A lokacin cikin fargaba ta kalle sa kafin ta ce, "Abban Ishaq, kana ganin ba matsala?" Ajiyar rai ya sauke, tabbas akwai matsala, ya san halin Saudatu. Amma kuma ai gidansa ne kuma shi ke aurenta, dole Fa'iza ta zauna ƙarƙashin kulawarsa. Ba wata matsala. Ta haɗa kayanta, da zarar na tashi da ita zan wuce. Na yi kuka kamar zan mutu da na ji Gwaggo ta ce na shirya na bi Baban Katsina gidansa. Yaya Mariya ne da Gwaggo suka riƙa lallashi na. Ni na san gidan ba mai ƙaunata. Daga maman har Anti Binta da ya Ishaq, wanda in dai suka yi hutun makaranta yakan biyo Baban Katsina ya gaida Hajiya. Wallahi baya kallo na, ba zan taɓa mantawa da ranar da ya fara ganina a gidan Hajiya Karofi ba.
Kallon sama da ƙasa ya yi min kafin ya kau da kai ya yamutsa fuska. Ya kalli Hajiya yana faɗin, "Hajiya, wace ce wannan mummunar baƙar yarinya?" Hajiya cikin dariya ta ce, "Baka gane ta ba ko? Fa'iza ce 'yar wajen marigayi baban Kasidi." Ina kallo ya ƙara kallo na ya matsa fuska kamar ya ga kashi kafin ya ce, "Hajiya, ba ta da kyau, sannan ban taɓa ganin baƙi irin baƙinta ba, kamar ta shafa shuni." Ya faɗa cikin sigar tozarci. Ita kuwa Hajiya dariya ta yi kafin ta ce, "Kuma kai na yi makamu ba?" A gabana ya tofar da yawu kafin ya ce, "Allah ya tsare. Hajiya, ai ni matata ba ta zo duniya ba tukunna." A lokacin Hajiya bata ɗauka wani abu ba, amma ni da na taso cikin wannan yanayin na san tozarci ne. Na yi kuka sosai. Ina kuka ina kuka ina kuka ina komai baban Katsina ya saka ni a mota yana bani baki. Sai Katsina. Hajiyar Karofi kuma ba ta magana sosai, jikinta ya yi zafi. Sai dai bin mutane da ido kawai, sai hawaye, ba ta magana. Tana kallon zan tafi na riƙe hannunta ta gyaɗa min kai ina kuka tana hawaye. Ita ma a mota ma kukan na dinga sharɓa. Sai da baban Katsina ya jawo ni jikinsa yana lallashi na. Faɗi yake yi, "Kwantar da hankalinki Fa'iza, zan kula da ke kwatankwacin yadda Sisi zai kula da ke ina raye. In yana raye." Lokacin ba jinsa na yi ba, amma na san lallashi na yake. Sai dare muka isa Katsina, anguwar Ƙofar Soro, makekin gidan da baban Katsina ya gina. Tun ranar da na saka ƙafata a cikin gidan ban ƙara farin ciki ba har fitata zuwa gidan Ishaq babu abin da ya sanya. Na san dai babana gaba ina bin sa a baya da jakar kayana. Ina kalle-kalle har babban falon gidan, inda mama ke zaune ita da yaya Ishaq sai Anty Binta da ta yi aure. Amma a cikin garin Katsina. Sai Jamal wanda ke bi ma yaya Ishaq, sai ƙaramar su Badariya. Dukkansu baban suka zuba ma ido. Da farko mama ta fara mai lale. Bata ganni ba sai da ya juya yana kallo na kafin ya ce, "Saudatu, ga Fa'iza ta dawo hannuna da zama har na aurar da ita. A kai ta ɗakin yaran nan ta yi wanka ta huta." A ranar na ga tashin hankali a gabanmu mama ta dinga bala'i tana faɗin ba zan zauna mata a gida ba. Dangin munana maciya amana. Dangin kurame, me za ta yi da ni? Banda a ƙara mata wahala. Faɗa dai sosai tana faɗa. Baban Katsina na faɗa har ya kai ga baba ya kusa saka mama hannu. Sai da su Aisha suka shiga tsakani, ita kuma ta yi shewa. Ta ce da ya sake ta ya mare ta wallahi ba zan zauna maka da ya sake ya mare ta wallahi ba zan zauna mata a gida ba. Ranar a falo na kwana rakuɓe ina rawan sanyi da tsoro. Duk na ji maganganun mama saboda da ƙarfi take magana. Tunda baba ya shige ciki ita ma ta shige a fusace. Ban ƙara ganin kowa ba Badariya ta zo wajena. Anty Binta ta ja ta suka tafi gidanta saboda kada ta raɓe ni. Jamal kuma daman ba wani babba ba ne lokacin, tashi ya shige ɗakinsa ko a jikinsa. Ya Ishaq ne ya taso ya zo gabana yana min kallon tsana da ƙasƙanci. Kafin ya ce, "Dama ke ce kurman nan? Ko bebiya ma zan ce." Ban ji sa ba shi yasa na ƙura masa ido, kai da kai ya wuce yana faɗin, "Abubuwa sun yi miki yawa. Ga baƙi ga muni ga maraici ga ki kurma." Daga haka shi ma ya tsallake, ashe wasa farin girki. Wani kukan rahama ne. Duk yadda baban Katsina ya so ya inganta rayuwata ya kasa. Domin mama ta fi ƙarfinsa, ba shi da yadda zai yi da ita. Tunda na zo gidan ta sallami duka 'yan aikinta. A shekaruna 13 a duniya na bautu da aikin wahala nau'i daban-daban. In na tashi tun asuba bana komawa sai wani daren, abinci kuwa sai an rage nake samun na ci. Tun ban iya girki ba har na iya. Ai kuwa ba wanda ban iya ba, in baba ya yi magana sai ta ce za ta kore ni. Na yi wahala da mama da 'ya'yanta, sannan na yi wahala da Anty Binta da 'ya'yanta. Ya Ishaq ko ta gabansa na gifta sai ya hantare ni da munanan da mummuna baƙa. Tun bana fahimtar sa har na fara gane hantara ce da tsana. Shi da Anty Binta sun ce ba sa son kallon fuskata. Baƙina da munina ya yi yawa. Baba ya so ya maida ni makaranta, mama ta ce zai yi asarar kuɗinsa ne tunda ba ji nake yi ba. Sai ce zai maida ni Islamiyya, da ƙyar ta amince ina zuwa ta la'asar zuwa 6 na yamma. Amma sai na gama duka aikina sannan zan fita. A nan na samu na sauke Alƙur'ani, dama kuma na ɗan yi nisa a Karofi. Sannan na yi karatun sauran littattafan addini, da wannan zan iya cewa na tsira a zamana a gidan baban Katsina. Sai kuma girke-girken zamani da na gargajiya da na koya a iya zamana a gidan mama. Shi ma ba wai ita ta koya min ba. Ni na koya da kaina saboda ina da karambani. Mama ba ta taɓa damuwa da ni ba.
Tsakanina da ita sai harara da hantara. Tana ganina a matsayin wata aba mara gata da galihu. Wuya ce da wahala ya sa tun ban iya komai ba har na koya. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.